Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba miki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Khadijatu kashi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Ringin bel ɗin da ya ji an danna ne ya saka shi ya sauke ta ina dariya. Ga mai ɗaukan mu nan ya zo. Sai ya sa hannunsa a cikin nata ya laƙa mota. Kin san yadda muka yi, baki ban kunya ba. Kai ta ɗaga masa sai ya ja hannunta suka nufi ƙofa. Khadija tana biye da su. Guri ne mai kyawun gaske, haske duk ya baibaye gurin kamar rana. Haidar na fitowa aka soma ɗaukan su hoto. Babu abin da zai burge ka kamar yadda ya laƙame hannun Khadija. A hankali suke tafiya har suka iso gurin da aka tanadar musu domin su zauna. Sai da managers na wannan kamfanin suka gama jawabinsu sannan aka kira Haidar. Ya zo shi ya tsaya suka bashi document, ya yi signing, sannan aka hau tafa masa, kamun suka bashi daman ya yi magana. Wani ɓangare na taron. Jawabin godiya Haidar ya yi, sannan ya yi godiya ga iyayensa da ‘yan uwa da kuma abokan arziki. Daga ƙarshe kuma ya rufe da yau matarsa godiya. Sai ƙarfe 11 har da wani abu aka tashi a dina. Bayan an yi liyafan cin abincin dare, su kansu sai kusan ƙarfe 12 dare suka dawo hotel ɗin, saboda tsayawa da yayi yana gaisawa da mutane. Baccin gajiya Haidar yayi, sallan asuba ma yana gamawa ya sake komawa bacci. Ba shi ya tashi ba sai ƙarfe 11. Suna karyawa ya ɗauki Khadijatu suka je gurin Hajiya. Khadija ce ta fi sake musu, har tana faɗan yadda Khadijatu ta burge ta a daren jiya. Hajiya dai bata ce komai ba sai danna wayanta take yi. Haidar ne ya matsa kusa da ita, ya zauna ya jingina kansa a kafaɗanta. Mom, har yanzu fishin kike da ni? Me ka gani? Ta kalle shi. Kawai na ga kin kine ki sake. Ta san me yake nufi da ta ki sakewa. Yana nufin ta ki sakewa da matarsa. Dan tana ganin su ta canja fiska. Wani zancen ta bijiro masa da shi. Abban ku ya ce ya shirya dina saboda shi da kuma waɗanda ba su samu daman zuwa bikin ba. Haidar ya yi murmushi. Ai yayi kyau. Salim ma ya ce zai yi nashi. Wai me yasa Salim bai zo ba? Kin gani na zo nan dole shi a can zai tsaya. Kar a bar kamfanin babu kowa ko dan mitin. Shiru ta yi ta ɗauke kanta tana kallon Khadijatu wacce take fira da takwaranta. Gobe za mu wuce har da kai. Allah ya kai mu. Ya faɗa kamar bai ji daɗi ba. Sai ƙarfe 5 na yamma ya ɗauki matansa suka koma masaukinsu. Tunda suka dawo ya ga yanayinta ya canja, ta bi ta koma kamar ba ita ba. Duk yadda Haidar ya tambaye ta sai ta ce masa babu komai. Haka suka kwana suka wuni har lokacin tafiyansu ya yi. Dan shishige masa jiki da take yi ma sai bata yi ba. Duk ta bi ta koma sululu da ita kamar ba ita ba. Abu ɗaya ne ya tsaya ma Haidar a zuciya. Wataƙila hajiyansa ta ce mata wani abun ne. Wannan karan jirgi ɗaya suka shiga har da hajiya. Sai dai tunda suka shigo jirgin har suka sauka, Khadijatu bata ɗago ido ta kalli hajiya ba. Ta takure kanta waje ɗaya, da Haidar ya taɓa ta sai ta yi sauri ta janye masa hannu. Sun tarar da gidan cike da ‘yan uwa da abokan arziki, sai barka da zuwa ake musu. Mutane sai kallon Khadijatu suke ta yi, ganin yadda Haidar yake riƙe da hannunta. Wa'inda suka kalli yadda aka yi dina a London sun san wace ce ita a gare sa. Ƙwarori ne kawai suke tunanin ko matan da zai aura ce. Suna isa fat ɗinsu ta cire kayan jikinta, ta watsa ruwa, ta rama sallolin da ake binta, sai kawai ta haye gado ta yi kwanciyanta. Zuwa Haidar yayi ya kwanta a gefenta, ya kai hannunsa yana shafa wuyanta tare da kiran sunanta. Baby. Ta amsa can ƙasan makoshi. Me yake damunki? Duk kin bikin canja. Me ne? Na miki wani abun ne? Girgiza masa kai ta yi, hawaye na zuba mata. Kawai ina tunanin mamana ne, kuma Hajiya ta ce min ban da tarbiyya, sai in rinƙa rungumanka a gaban kowa don kawai ban da kunya. Rungume ta yi tsantsan a ƙirjinsa. Dama ya san za a rina, daga ganin yadda take mishi ya sa akwai wani abu a ƙasa. Bai ce mata komai ba, sai kawai ya nutsu yana sauraron kukan nata, har ta yi mai isanta, sannan ya juyo da ita, ya gyara mata fiskanta. Za mu tashi, zan bar mu Hajiya gidanta, za mu koma inda babu wanda zai takura mana. Kai ta girgiza masa alamun a'a. Hajiya ta ce min, Baka taɓa mata musu ba sai da na zo. Baka taɓa ɓata mata rai ba sai da na zo. Yanzu kuma za ta iya cewa na saka ka, ka guje ta. No, ai ba ta wannan hanyar zan bullo ba. Kin ga wannan kwangila da na samu za ta bani damar da zan zauna a ƙasashen waje. Ƙasar gaba ɗaya zan bar mata. Ɗagowa ta yi ta kalle shi. Za ta yi magana ya girgiza mata kai. Sai kawai ta kwanta akan ƙirjinsa. Ya rungume ta yana shafa bayanta. Sai dare Salim ya zo gidan, faɗin Hajiya ya fara zuwa. Sai da suka gaisa ya yi mata barka da sauka, sannan ya wuce faɗin Haidar. Ya jima tsaye bakin kofan kafin ya buɗe masa. Rungume juna suka yi shi da Haidar, kowannensu yana murnan ganin ɗan uwansa. Mutanen Turai, na kamar ka canja. Salim ya faɗa yana masa kallon zolaya. Za ka fara ko? Wai kai, wa ya faɗa maka ma ana zuwa gidan masu aure ne da daddare? Ƙyalƙyalewa ya da dariya. To ai yanzu ma za ka iya korana. Ina Khadija? Ina ruwanka? Bacci take yi. Drinks Haidar ya ɗauko masa, sannan shi ma ya zauna, ya so labarta masa yadda bikin ya gudana. Wallahi ban ji daɗin rashin zuwa na ba. Ba komai abokina, wata rana ai sai mu je naka. Gobe ma akwai walima da daddare wanda Abba ya shirya. Yau ai sai dai kuma in faɗa maka, dan ni ne da Abba muka shirya shi. Au, haba, amma Khadija ta ce min Abba ne ya shirya shi. Khadija ko? Sai da fa aka ce mata kar ta faɗa maka. Dariya Haidar yayi, sun ɗauki lokaci suna fira, kafin Haidar ya raka shi gurin motansa. Ko da ya koma, ya tarar da Khadija zaune a tsakiyar gado, sai kallon kofan take kamar mai jin tsoro. Kin farka ne? Ya faɗa yana ƙoƙarin zama kusa da ita. Ni tsoro nake ji, na yi mafarkin tsoro. Baki addu'a ba ko? Ta ɗaga mishi kai. To ki addu'a sannan mu yi karatu. Karatu kuma? Ya kashe mata ido. Da sauri ta rufe fuskanta da tafukan hannunta don ta san me yake nufi. Washe gari. Suna gama sallan asuba, Haidar ya sa Khadija a gaba suka shiga kicin. Shi ya ɗaura musu ruwan ti, suka soya dankali da ƙwai tare. Bayan sun gama ne ya bar mata sauran aikin, ya je domin ya karɓo musu biredi. Tare suka yi wanka, bayan sun karya sannan ya shirya a cikin suit ɗinsa, ita kuma ya saka mata atamfa. Zuwa ya yi kusa da ita ya zauna, yana goga mata gefen fuskansa. Yau fa akwai biki a gidan nan, wani kaya zaki saka anjima? Ni babu inda zan je, ba zan je ɓangaren Hajiya ba, ta yi min faɗa. Ai ni zaki raka, ba gurin Hajiya zaki je ba. Idan na je sai ta ƙara cewa wani abun kuma ta ce ban da kunya. Dariya yayi ya kai hannunsa ya shafa cikinta. Idan ajiyata ta bayyana, ai dole ki ajiye wannan kunyar. Ta yi saurin ture masa hannu har da kai masa naushi a baya. Tashi yayi ya fita yana mata dariyan keta. Ba shi ya dawo gidan ba sai kusan magariba. A falo ya same ta kwance sai mulmula take tana riƙe da ciki. Tana ganin sa ta yunkura ta tashi tana masa sanda zuwa. Kiss ya mata a goshi sannan ya ɗauke ta. Baby na bata ci abinci ba ko? Eh mana, tun da ka fita baka dawo ba kuma ina jin yunwa sosai. Ta faɗa kamar da shagwaba. Murmushi yayi ya zauna a saman kujera tare da ita yana kwaikwayon muryanta. To ba akwai kayan abinci a kicin ba kuma akwai fruits ma? Ni ba na son su. To me kike so? Ni ma ban sani ba, amma ina jin ƙamshin kek. Wayansa ya ciro idan namban Khadija, sai ya ta yi ringin sanan ta ɗaga. Big Bros, sai a yi ta kiran wayanki amma ba ki ɗauka ba ko? Wallahi Bros ina can muna aiki ne. Kun yi kek? Eh, to ki ɗebo yanzu nan ki kawo min shi. Daga haka ya katse wayan yana ɗaukan Khadijatu a jikinsa. Za a kawo miki yanzu, ni barin je in yi alwala. Tana zaune a gurin har ya alwala ya fito ya nufi masallaci. Sai da ya minti 5 da fita, sannan Khadija ta shigo da kek ɗin. Ina yaya? Ya tafi masallaci, kayan ajiye masa. Khadija ta faɗa tana kallon kek ɗin, yawunta har tsinkewa yake yi. Ba musu ta miƙa mata ta fice. Sai da ta cinye rabin kek ɗin, sannan ta tashi ta shiga bayi ta yi alwala. Ƙarfe 9 kowa yana faɗin Hajiya banda Khadijatu. Ba wai kuma don bata shirya ba ne ba, sai dan kawai ta ƙi yarda ta je ne don kar Hajiya ta ce mata ta liƙe wa Haidar. An tanadar ma gidan tsaro na musamman don ko ina ka duba securities ne. Abba ya yi hakan ne don sanin irin manyan mutanen da ya gayyato, sannan shi kansa ya san yadda ake farautar rayuwarsa, ga kuma ci gaba da ɗansa ya samu. Ya san yanzu ne ma za su samu ƙarin maƙiya. Sannan biki irin wannan baka san iya wanda zai zo ba. Gyara na musamman Abba ya sa aka yi wa gadin ɗin, ko ina haske ne kamar rana. Ga ɗan karen kayan ƙyalle-ƙyalle wanda ya ƙawata gurin. Daga ɓangare ɗaya kuma an jera abinci ne kala-kala. Ko ina ka duba mutane ne kowa na sha'aninsa. Hajiya an caɓa ado kamar wata sarauniya, sai washe baki take tana wa bakinta maraba da zuwa. Haidar na cikin gaisawa da abokansa, Khadija ta iso gurin tare da wata cousin ɗinsu. Kin gan shi na? Ta nuna mata Haidar. Samira manya, ashe ana ganin ku? Haidar ya faɗa yana murmushi. Gilashin idonta ta cire, tana wani karairaya ta ce masa, ai ku ne manya masu aure babu sanarwa. To.
To ina amaryar take? Ko tsoron mutane take ji? Ai kwa ta ji tsoron mutane ba irin ku ba. Khadija, je ki fito min da ita. Ya karasa maganan yana kallon Khadija. Juyawa ta yi tana gunguni tana faɗinsa. Ni wallahi bana jin daɗin yanda yaya yake katse min jin daɗi. Wani irin in fito da ita, sai ka ce wata ƙaramin yarinya ba ta zo da kanta ba, ko kuma kai ka je ka ɗauko matarka ba? Haka ta tafi a hanya tana faɗa ita kaɗai har ta isa faɗinsa. Khadijatu tana tsaye a bakin windo tana kallon mutanen da ke shiga faɗin Hajiya. Ta hango Khadija ta doso faɗin su. Tun kafin ta ƙaraso ta buɗe mata ƙofa tana murmushi. Ɗauko mayafinki, in ji Hajiya wai ki zo faɗin mu. Ta ce Hajiyar ne don ta san idan ta ce mata Haidar ne za ta yi tsayawa gardama. Da sauri Khadijatu ta ɗauko mayafin a bayan da ke jikinta ta yafa. Khadija ta riƙe mata hannu suka fice. Sai da Khadija ta kama hannun Haidar sannan ta danƙa masa hannun Khadijatu. Ga ta nan. Ta juya da sauri ta bar gurin. Haidar ya kalli Samira yana dafa kafaɗan Khadijatu sannan ya ce, "Kin ga gimbiyar nan. Sannan amarya, ya gida?" Lafiya ƙalau. Khadija ta amsa cikin jin kunya tana mai sunkuyar da kanta ƙasa. Murmushi Haidar yayi yana kallon mutanen da ke shigowa. Dam, gabansa ya faɗi sakamakon ido huɗu da suka yi da John. Da sauri ya ja Khadijatu gefe. Nan take hankalinsa ya biya tashi. Lokaci ɗaya wutan gurin ya ɗauke. A take duhu ya baibaye gurin ta yadda ko tafin hannunka baka iya gani. Rungume Khadijatu Haidar yayi, gabansa na bugawa da ƙarfi. Masu wayoyi ne suka shiga kunna fitilun wayansu. A cikin sakwanni kaɗan sai ga wutan ya dawo. Bai kula da yadda mutane suke kallon irin rungumin da yau Khadija ba, sai kalle-kalle yake yi ko zai ƙara ganin John. Khadija kam sai ƙoƙarin ƙwace kanta take yi amma ta kasa. Haka Haidar ya nufi gurin securities ɗin don ya musu magana. Wata irin mahaukaciyan ƙara Khadijatu ta saki lokacin da idonta ya sauka akan bindigan da ke hannun John. A take hankalin kowa ya dawo gare su. Da sauri Haidar ya shafi bayanta, hankalinsa a tashe. Lafiya? Kafin ta bashi amsa, ta ji tashin bindiga har sau huɗu a lokaci ɗaya. Idanuwa Khadijatu ta zaro tana kallon Haidar, numfashinta ya tsaya cak. A tare suka kai ƙasa, idanun Haidar cike da hawaye. Sai a lokacin securities ɗin suka fara mayar da martani ga harbin da John ya yi. Cikin zafin nama John ya dafe gurin da harbin ya same sa, ya faɗi ƙasa, cike da jin zafin yadda alburushin ya huda masa jiki. Har bayan faɗuwan nasa ba a daina harbin ba, sai a lokacin securities ɗin suka lura da inda harbin yake fitowa. Da sauri masu harbin suka yi nisa, ganin an fara kashe wasu daga cikinsu. Sun yi nasarar ficewa a gidan ne, sanadin sake da securities ɗin suka yi. Sai a lokacin wasu suka yo kan Haidar, ciki kuwa har da ƙannensa, da ƙyar suka ɗago shi, don ya yi da ciki ne ya rungume Khadijatu. Sosai jini yake zuba a jikinsa, idanuwansa a rufe, kana gani ka san babu numfashi a tare da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da kowa yake furtawa, wasu kuma suka kama gabansu saboda fargaban abin da zai sake faruwa. A hankali Hajiya take tafiya kamar marar lakka, wasu mata ne suke riƙe da ita. Tana kawowa gurin da Haidar yake ta zube ƙasa tana wani irin kuka da kiran ta shiga uku. Securities ne suka kawo mota tare da taimakon Abba aka ɗauki Haidar da John aka saka su a mota. Suka ɗauki hanyar asibiti kamar za su tashi sama, kamar za su tashi motan haka suka rinka cin hanya da mugun gudu. Kalle-kalle kawai Khadijatu take yi, babu hawaye ko kaɗan a idonta. Kana ganin ta ka san bata cikin hayyacinta. Khadija ce ta zo ta kama hannunta tana kuka ta rungume ta. Da gudu Salim ya shigo falon, hankali tashi yake tambayar ina Haidar. Sai aka faɗa masa an yi asibiti da shi. Sannan ya nufo wajen su Khadija wacce take rungume da ita har lokacin yana tambayanta da fatan dai ba a harbe ta ba. Ganin irin yadda take kallon sa ya saka shi kaɗa mata hannunsa. Yadda take bin hannun da kallo ya tabbatar masa ba ta cikin hayyacinta. Khadija, fita da ita a cikin mutane, ki kasance tare da ita. Daga haka ya fice. Hannunta Khadija ta kama suka fice a cikin falon. Har suka isa faɗin Haidar, Khadijatu bata san sun je ba. Ita dai komai a mafarki take ɗaukan sa. Jin an dafa ta, an zaunar da ita, ya saka ta soma dawowa hayyacinta. Har ta iya ɗaukan kanta ta kalli Khadija, sai idanta ya cika da ƙwalla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri ta furta tana dafe kanta tare da lumshe idanta. Hoton abubuwan da suka faru ne ya shiga dawo mata kwakwalwanta. Da sauri ta buɗe idanta tana wani irin kuka, cike da rawan jiki, tana kakkarwa kamar wacce za a zare wa rai. Na shiga uku. Khadija ta faɗa tana kallonta, don a tunaninta mutuwa ma za ta yi. Da ƙyar jikin nata ya daina rawa, har kukan nata ya bayyana. Wani irin kuka take yi mara misaltuwa, kukan da ita kanta bata san mata ina yake zuwa mata ba. Sun ɗauki dogon lokaci a haka ita da takwaran tata suna kuka babu mai lallashin wani. Kamin daga bisani, Khadija ta tsagaita nata kukan ta shiga lallashin Khadijatu. Amma ina, dambo idan ya yawa an ce baya jin mai. Dan bata ma san tana yi ba, kukanta kawai take yi, ba ta ji, ba ta gani.
Ganin hakan ya sa Khadija ta tashi ta fita da nufin neman wani ya zo ya lallashe ta don ita kan ta kasa. A ɓangaren Haidar, suna isa asibiti aka wuce da shi emergency, kasancewar yana tare da securities. ICU aka kai shi, John ma haka. Sai dai kowanne ɗakinsa daban. Likitoci suka hau duba su. Haidar kam numfashinsa aka shiga nema kafin a nemo likitan da zai zo ya cire masa bullet ɗin da ke jikinsa. Zakaran da Allah ya nufa da cara, Hausawa suka ce ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Cikin ikon Allah suka samu nasarar samo numfashinsa, abin da su kansu ba su yi tsammani ba. Don ko da aka kawo shi gurin, rai ne kawai tare da shi, amma numfashinsa ya yi nisa. Duk godiya suka yi wa Allah, kasancewar daga likitocin har nurses ɗin dukkansu musulmai ne. Shigowar Dr. Malak ne ya saka su suka buɗa mata domin ganin patient ɗin. Sanye take da kayan tiyata, ta rufe jikinta rub kamar yadda likitocin tiyata suke yi. Tana ganin Haidar ne ta yi saurin zare safan hannunta da hulan da ke kanta, ta yi baya tana zaro ido. Daga bisani ta juya da sauri ta bar ɗakin. Fitowarta ya yi daidai da isowar Salim. Da sauri Abba ya nufe ta yana tambayanta, ko ya mutu ne? Sai a lokacin ta lura da Abba da duk mutanen da suke tare da shi. Hawaye na zuba mata ta ce, da gaske Haidar ne aka yi wannan aika-aikar? Ya mutu ne? Salim ya tambaya. Kasa magana ta yi, har likitan da ke ciki ya fito yana tambayanta. Lafiya dakto, ba za ki aikin ba ne ba a kira wani? Fashewa ta yi da kuka ta furta, ba zan iya ba. Sannan ta juya ta kalli Salim da Abba. Su waye suka masa haka? Me ya yi musu? Salim ya matso kusa da ita, ya so mata magana ta yadda za ta kwantar da hankalinta ta fahimta. Wannan ba lokacin tambaya ba ne Malak. Kuma menene za ki ji daga baya? Yanzu rayuwarsa muke buƙata. Na san kuma za ki iya. Za ki iya taimaka masa. Za ki iya masa ko domin shi da iyalansa. Don Allah, ki kwantar da hankalinki, okay? Haidar ne kuma yana bukatan ki. Shiru ta yi tana kallon sa kamar mai tunani. Daga bisani ta ɗaga masa kai. Ta share hawayenta ta nufi wani ɗaki wanda yake kusa da wanda Haidar yake kwance, sai dai shi a upstairs yake. Bata jima ba ta fito jikinta a sanyaye ta shiga ɗakin da Haidar yake. Sun ɗan jima suna buga ƙofa da ƙarfi kafin Momi ta buɗe musu. Lafiya? Ta tambaya cike da faɗuwan gaba, ganin police uniform a jikinsu. Ɗaya daga cikinsu ne ya shiga mata bayani. Jami'an tsaro ne daga police station. Ina fatan ke ce mahaifiyar John. Gabanta ne ya yanke ya faɗi, sai ta kasa amsawa. Maryam ta ƙaraso gurin tana tambayan abin da ya faru. Lafiya malam, me ya faru? An samu musayar wuta ne tsakanin jami'anmu da John da kuma wasu wayanda muke tunanin tare da shi suke. Yanzu haka yana asibiti don shi ma an same shi kamar yadda ya samu wasu. Idan kun je station za ku ji ƙarin bayani. Daga ido har baki Maryam take kallon police ɗin. Kamin ta juyo ta kalli hawaye wanda yake zuba a fiskan Momi. Wace asibitin yake? Rahama Hospital. Ya mutu? A'a, likitoci suna can suna ƙoƙarin ceton ransa tare da sauran ma'aikatanmu. Okay, thank you. Ta faɗa tana kuka. Kai kawai ya ɗaga mata ya juya, sannan suka rufe ƙofan. Da sauri ta riƙe Momi, ganin ƙafafunta na son kasa ɗaukanta. Momi, Momi. Sai a lokacin Momi ta kalle ta tana kuka. My son, why? Rungume ta Maryam ta yi tana kuka. Sai ta tabbatar Momi ta samu nutsuwa sannan ta sake ta. Ta nufi ɗakinta da sauri, tana shiga ta hau kiran waya. Sannan ta ɗauki hijabinta ta saka, ta ɗauki kiɗin motanta, ta fito da sauri. Momi na ganinta ta miƙe tsaye tana share hawayenta. Zan je tare da ke. Da sauri Maryam ta dafa kafaɗanta. A'a Momi, ki zauna, zan je na ga yadda abun yake. Sai a'a, hankalina ba zai kwanta ba har sai na ga yadda yake. Ina buƙatan ganin sa. No Momi, ina buƙata in fara zuwa in gan shi tukunna. Duk yadda ta so ta bi Maryam, ƙin yadda ta yi don ta san halin Momi. Babu yadda ta iya, dole ta ƙyale ta ta tafi. Tana zuwa Rahama Hospital, kai tsaye emergency ta wuce. Reception ta fara zuwa, aka faɗa mata sunan ɗakin da John yake, sannan ta nufi wurin da sauri. Ganin Abba da Salim da mutanen da suka taru a wajen ya ƙara tabbatar mata da zargin da zuciyarta yake mata. Bata kula kowa ba, cikin dakewan zuciya ta nufi gurin. Lambobin ɗakunan ta fara dubawa kafin idon ta ya sauka akan wanda John yake ciki. Da sauri Salim ya tare ta. Maryam, ina zaki je? Ciki. Ta faɗa idonta da hawaye. Jiyo da ita yayi. Sun hana shiga ciki, aiki suke yi. Ya mutu ne? A'a, ba sa bari a shiga. Ko kin shiga za su fitar da ke. Idonki ba zai iya jimran kallon yadda John yake ba. Fashewa ta yi da wani irin kuka, da sauri Salim ya ja hannunta suka fita a gurin. Bayan kamar minti 30, wasu daga cikin familin Momi suka iso gurin, sai dai ba tare da Momi ba. Sai kusan ƙarfe 2n dare likitocin suka fito. Sun samu nasarar cire harsashin, sai dai ba su bar kowa ya shiga cikin ɗakin ba.
Securities aka saka suka tsare kofan kowane ɗaki saboda tunanin abin da ka iya biyo baya. Sai da Abba ya samu tabbacin lafiyan ɗansa sannan ya baro asibitin tare da mutanensa. To kun deji. Sai dai mu ce Allah ya ba ma Haidar lafiya, shi ma dai John ɗin albarkacin mahaifiyarsa sai mu ce Allah ya ba shi lafiya shi ma. Na san autar mama da Sista Muna da su Sista Hauwa za su ce wani lafiya ai ya mutu kawai a huta. Da yawan ku na san haka za ku faɗa. To amma ku duba yadda mamarsa take ta kuka ita ma dai abin tausayi baiwar Allah. To duka duka dai a nan zan dakata masu sauraro, sai dai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da wannan nake cewa masu sauraro ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Oh.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hanayena na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.